Su sauraron mu, barkanmu da shan ruwa, sannu da kasancewa da ku a cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Kamar yadda aka saba, Nura Garba sunana, yana tare da abokin aiki
Muhammad Aminu Umar Shuwaje. Da fatan an sha ruwa lafiya, goma ta wahala kamar yadda Hausa ake faɗi.
Wasu na cewa dai yau an samu buɗewar rana, amma dai ba kamar yadda ake tsammani ba.
A daidai lokacin da 'yan kankara wasu ke cewa za su tafi cirani, amma dai gashi an fara rana ta dan fara budewa, kuma da alama abubuwan za su dan sauya.
Wani ya ce ko da dai ta buɗe, a iya cewa an samu sauƙi idan aka kalli wasu shekarun da in aka gama goma ta farko, daga lokacin kuma za a iya samun sauyawan yanayin zafin ranar.
Haka ake ta hasashe. To amma dai a daidai wannan gaba din mu kalli batun da ya shafi harkokin siyasa a matakin ƙasa, wadda ka san an yi zaɓuka na shugabanni tun daga akwati ko in ce mazaɓu zuwa matakin jihohi, lamarin da ke ƙara fito da ina aka dosa game da siyasar waɗansu jagorori a cikin jam'iyyar.
Ka san babban abin kallo shine yadda a wasu jihohin da aka gudanar da zaɓuka na cikin gida, gilmawar wasu daga cikin jagorori ko rashin amansu a jihohinsu na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ana jefa aya tambaya a kansu, anya kuwa za a kare da su a shekarar 2027, ko kuma abin nan da Hausawa ke cewa kafin lokaci za su ɗauki matsaya.
Ta san ko da a nan Jigawa, a batun tsagin tsohon gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ɗaya ne daga cikin abin da ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ganin rashin fuskokin ko in ce fuskarsa da sauran waɗanda ke tare da shi, da kuma ma cewa an musu shal a wannan zaɓe da ake yi, ɗaya ne daga cikin abin da ke ɗaukar hankali a siyasar jihar Jigawa.
Ka san abubuwa da dama ne suka faru da al'umma ke ci gaba da kallon tafiyar tsohon gwamnan a wani abu ko wani salo da ke buƙatar ƙarin bayani, musamman batun ganawar da aka gayi ko ziyarar da ya kai wa tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido, baya ga karɓar bakuncin wasu daga cikin waɗanda ake ganin ba 'yan jam'iyyar APC ba.
Kasan tun da ake ta raɗe raɗin ɓaraka da kuma samun saɓani tsakaninsa da wanda ya gaje shi, wato gwamnan jiha na yanzu Malam Umar Namadi, ake ta raɗe raɗin cewa alaƙa nan ta yi tsami ko kuma dai tafiyar ba ta yin yadda ya kamata a ce tana tafiya, har aka zo ga wannan gaba da a iya cewa komai dai ya bayyana, tsumbutun kaza ya bayyana, ma'ana in iska tsumbutun kaza ya bayyana.
Wato idan aka yi la'akari da yadda aka zubin shugabanci ba tare da ko guda daga cikin wanda ake ganin kusa ne a tafiyarsa ba ko wanda ake jin amo a ɓangaren sa, ganin yadda dukkanin wanda suke mubaya'a ko goyon bayan tsarinsa ba a ga fuskar su ba ko kuma sun kasance a cikin wannan tsarin shugabanci.
Sannan sai kuma ake zargin cewa ma kamar suna da alaƙa da waɗansu jam'iyyu, ko kuma wannan tarayya da aka ga suna yi wani yunkuri ne na raba kafa, ko kuma dai a'a yin wasu abubuwa ga shi kansa zaɓen 2027 din. Batutuwa ne da ake ta zargin juna da sauran batutuwa masu alaƙa da siyasar da wasan baɗi Bahaushe ke cewa mai wuyar gani.
Kasan jam'iyyar haɗaka ta ADC ɗaya daga cikin jam'iyya ce da ake alakanta duk wanda ba a ganin amansa a harkokin jam'iyyarsa, musamman a matakan jihohi da ake alakanta su kai har wasu lokutan ma akan ga hotuna da ake haɗawa ana haɗawa cewa akwai yiwuwar cewa za su iya wofantar ko barin tafiyar ita APC.
To amma a baya bayan nan shi gwamnan jihar Jigawan Malam, wato tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, kana tsohon minista, ya fitar da wata sanarwa da yake cewa shi fa har yanzu iya ƙoƙarin da yake yana yi iya karfinsa domin tabbatar da haɗin kai da nasarar jam'iyyar APC tare da goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman a zaɓen 2027.
Ka san sanarwa ta biyo bayan irin waɗancan raɗe-raɗi da ake alakantawa da shi, har ma yake sake jaddada mubaya'arsa musamman ga tafiyar Bola Ahmed Tinubu zaɓen shugaban ƙasa.
Ya kuma zargi wasu daga cikin jagorori wajen barin san rai ko kuma son zuciya ya yi tasiri wajen haifar da saɓani ko kuma ta taɓurza a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, wadda ya bayyana cewa hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne da zai iya kawo tasgaro ga nasarar jam'iyyar a zaɓen 2027, duk da yana iya ƙoƙarinsa shi wajen goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ma ya buga misali da tun dawowarsa daga tafiyar da ya yi ƙasashen ƙetare yake ci gaba da tarika na haɗa kan jama'a da kuma tabbatar da nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027.
Ka san waccan ƙofa da yake maganar cewa bai ji daɗi ba, mafiya yawanci waɗanda yake magana akan su zababbin kuma masu riƙe da ofisoshi na ba da ƙofa musamman wajen sukar waɗanda ake ganin cewa sun ban mulki, wanda kuma rashin Taka musu birki na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci gaba da haifar da rigingimu ko kuma rarrabo kai tsakanin su jagorori da ma magoya bayan da ake jin aman kowane ɓangare na magana.
Har ma a sanarwar da mai taimaka masa na musamman Mati Ali ya wallafa, yake hakaito irin nasarar da jam'iyyar APC ta samu, musamman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen da ya gabata, wadda take nuna da akalla nasara ce da ake buga misali da ita a zaɓen da ya gabata na 2023 a wannan jiha ta Jigawa.
Baya ga idan aka kalli kalamin da shi mai taimaka masa ya magana cewa jihar Jigawan kasan ɗaya ce daga cikin jihohin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci ba tare da fuskantar kowane ƙalubale daga 'yan hamayya ba.
To, wannan dai batutuwa ne da za mu ci gaba da tsokaci ko maganganu a kai. Yanzu mu dawo nan jihar Jigawan kacokan, musamman ma kan batutuwan da suke ci gaba da kaiwa da komowa a daidai wannan gaba.
Tunda mun taɓa batun da ya shafi zaɓukan shugabannin jam'iyya, mu koma ga batun ɓangaren mata da tuni aka riga aka fitar da shugabanni daga matakan ƙananan hukumomi mazaɓu har zuwa matakin jiha.
Inda kamar da muka faɗa a shirinmu da ya gabata, jihar Jigawa mata sami sabon shugabanci na mata baya ga shi kansa na maza ɗin. To amma an ji abin da shi shugaban jam'iyya na ɓangaren maza, wato Honorable Ahmad Garba MK, yake magana a shirinmu da ya gabata, wadda a yau ma sai ga shugabar mata sabuwa fil ta bayyana a wannan fili, wato Hajiya Umma Bashir Aliyu, tana tsokaci musamman ga mata a daidai wannan lokaci.
Har ma take godiya ga mai girma gwamna bisa wannan dama da ya kalli irin gudunmuwar da mahaifiyarta da 'yan uwanta suka bayar wa jam'iyyar APC, tare da ba da tabbacin tafiya da harkokin mata wajen haɗin kai.
Ina wa Allah godiya, ina wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi godiya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya sa mu kyautata masa akan kyautata zaton da ya mana na mu zo mu tsira, mu gudu tare mu tsira tare, domin mu jajirce akan mata, mu yi ayyuka sosai, mu haɗa kan mata. To da yardar Allah muna maka godiya mai girma gwamna, kuma za ka same mu a cikin wannan ƙarami da kuma wannan shawarwari da ka bamu mun karɓa, kuma da yardar Allah za mu yi. Matan jihar Jigawa, ni ce taku, da yardar Allah mama ta tafi kuma mama ta dawo. Duk wani haɗin kai insha Allahu za ku bani, kuma ina da yaƙini kan cewa za ku bani wannan haɗin kan da za mu zo mu zauna mu ci da jihar Jigawa gaba, kuma mu yi duk iyaka abin da ake so za mu yi insha Allahu, amma tare da gudunmawar. Sannan kuma ina godiya ga makarraban gwamnati da wanda suka da 'yan kwamiti da duk wanda ya bada sahalewar aka yi wannan abu. To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Kuma godiya ta musamman ga matan mai girma gwamna, Hajiya Hadiza Enamadi da Hajiya Amina Enamadi. Ina godiya sosai, ina musu godiya don wannan kujerar tasu ce, don shugabancin mata nasu ne. To da yardar Allah za mu haɗu mu aiki tare da su, kuma su ma sun ce za su yi aiki tare da ni. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna ya rantsar da mu, an rantsar da mu, an ba mu, amma abin da mai girma gwamna yake faɗa a gurin matan jihar Jigawa ne a ran shi. Abin da ya go yake ce mu, umma a riƙe mata, a haɗa min kan matan Jigawa, dan matan Jigawa ni yanzu su ne a gabana, kuma mata su ne zaɓi. To da yardar Allah mai girma gwamna, ni Ummul Khairi ba zan baka kunya ba. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan azumi na watan Ramadan, za mu iya iyawar mu mu ga mun haɗa kan mata, kuma matan Jigawa sun zama naka ne, kuma mata za su yi alfahari da wannan kujerar da ka bani. Dama mama ta tafi, mama ta da dama duk tare muke hidimar siyasa da su, kuma matan Jigawa sun nuna min ƙauna da farin ciki da aka ce ni ce shugabansu. Kowa ya yi murna, an rungume ne, an nuna min ƙauna. To da yardar Allah ni ma duk inda zan je in nemo muku abin da za ku ji daɗi. To shugabannin ƙananan hukumomi, akwai tsare-tsare da na yi wanda za mu zauna da su, duk abin da muka samo daga Abuja, daga Jigawa, duk abin da muka taho da shi za mu iya yin mu ya tafi tun daga matakin local government, zai tafi ya ƙasa, ya tafi matakin daga ward, kuma insha Allah zai tafi har matakin akwati, har 'yan dangwale, kowa sai ya samu, kuma da yadda Allah canji ya zo.
To Malama Umma Bashir Aliyu Gwaram kenan, wadda kuma kasan kafin haka din SA ce ga da gwamna Malam Umar Namadi ya bata a tafiyar gwamnatinsa.
Shuwajo, ka san baya ga su shugabanni.
Jam'iyyar da aka zaɓa sun yi jawabai na godiya. Akwai jagorori da kamar yadda aka saba duk irin waɗannan taruka masu muhimmanci akan ji sun taɓa alli, musamman wajen jan hankalin su waɗannan shugabanni. Akwai Dr. Musa Adam Majiya, founder na jami'ar nan ta Khadija, wanda ya ja hankalin su waɗannan shugabanni da su mai da hankali wajen haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar baya ga yin abubuwan da ya kamata, kamar yadda mai girma gwamna Malam Umar Namadi yi kira a yayin wannan taro.
A matsayina na jagora a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC ta Jigawa, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da ya kawo mu wannan rana, aka zo aka canza shugabanni na wannan jam'iyya tamu, aka yi cikin lafiya, aka gama lafiya. Ba abin da za mu yi sai dai mu taya mai girma gwamna murna da aka yi wannan abu cikin ƙoshin lafiya, aka gama lafiya. Su kuma waɗannan shugabanni da suka samu nasara a wannan abu, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya taya su riko, Allah ya sa su gama lafiya su ma kamar da yan uwa suka gama lafiya.
Dakta Musa Adamu Majiya kenan, jigo a jam'iyyar APC jihar Jigawa. Baya ga wannan, mu dawo ga batun ci gaba da amo na jagorori, musamman waɗanda ake ganin harkokin siyasa suna haskakawa a zaɓukan shekarar 2027, musamman fito da tallafe-tallafe da ake bawa 'ya'yan jam'iyya.
Inda ko a wannan rana Alhaji Sani Garba Anto, guda daga cikin mutanen da ake hasashen ka iya neman kujerar Jigawa ta Tsakiya, wato dattawa kenan a zauren majalisar dattawa, ya kai wani tallafi na kayan abinci da suka hada da taliya, masara da dai sauransu na akalla naira miliyan 100 kamar da ya bayyana, hannu da hannu ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a gidan gwamnati da ke nan Dutse.
Wannan abu ne da muka yi waccan shekarar da ya wuce. Me yasa muka yi? Saboda abin da shi mai girma gwamna yake yi a wannan jiha dai. Mun yi don mu nuna goyon baya da abin da yake yi. Wannan kane da muka saya akalla ya kai wajen miliyan 100 da ba wani abu a ciki. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokaci. Mai girma gwamna, wannan abin don ya ƙara ma ƙarfi, kuma ka sani cewar al'ummar Jigawa suna farin ciki da abin da kake yi. Mu ma mun biyo baya don mu nuna farin cikinmu da goyon bayanmu abin da ake yi. Allah ya saka da alkhairi. Mun yi waccan shekarar, wannan ma mun ninka, kuma insha Allah wata shekara za mu ƙara ninka.
Injiniya Sani Garba Alto kenan, guda daga cikin 'yan siyasa a shiyar Jigawa ta Tsakiya.
Bayan tsokacin nasa, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana godiyarsa da kuma jin daɗi game da irin wannan tallafi da 'ya'yan jam'iyya ke bayarwa, musamman masu shi Sani Garba Anto a daidai wannan lokaci.
Injiniya Sani, muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan gudunmuwa da kake bayarwa kusan duk shekara. A last year ka kawo, kuma gashi this year ma alhamdulillah ka kawo. A insha Allahu, kamar yadda muka yi last year aka ba jama'a, aka taimaka wa jama'a, insha Allahu wannan ma za a yi tare yadda aka yi shi bara, don duka a samu mutane su amfana da shi. Muna fata Allah ya sa maka a mizani bisa wannan irin gudunmuwa da kake bayarwa. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kenan.
To tunda magana muke ta bayar da tallafi ga al'umma musamman a wannan wata na Ramadan, mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Babura.
Wajen da ƙungiyar 'yan kaji, kamar yadda aka saba bisa jagorancin shugabanta na jiha Bala'i Sani Barde, suke gudanar da irin wannan tallafi a kowace masarauta. A masarautar Ringim akwai shugaban ƙungiyar na ƙaramar hukumar Babura, Abdullahi Sala Babura, ya yi ƙarin haske kamar yadda shugabannin da suka gabata suka yi na irin tallafe-tallafen da wannan ƙungiya ta gabatar a wannan karamar hukuma.
Ba da tallafi ma kamar yadda ake yi a sauran lokacin gamma, mun dan samu masu ɗan ƙaramin ƙarfi dai, mun ɗan su shinkafa da taliya da dai ɗan sukari haka na wanda da masu ƙaramin ƙarfi da marayu dai haka dai mun ɗan tallafa, an tallafa musu.
Kamar da me da me kuka tallafa musu?
Mun tallafa musu da shinkafa haka da taliya da suga.
Adadin mutanen da kuka tallafa kamar sun kai mutum nawa?
Eh, za su kai dai kamar mutum, yanzu dai mun tallafa kamar mutum 25 haka.
Kamar ta ya kuke zaɓo su waɗannan waɗanda kuke tallafawa ɗin?
Wanda muke tallafawa, muna tallafawa haka masu ƙaramin ƙarfi dai haka, dai marayu dai haka, sai dai muke tallafawa haka. Muna ba su da kamar sukari haka da taliya da shinkafa haka, muna ba su taliya da shinkafa haka dai muke ɗan tallafa musu da haka.
Ba ga wannan, menene saƙonka musamman ga shi shugaban ku na jiha Bala'i Sani Barde?
Bala Sani Barde ba, ƙarƙashin jagorancin sa dai muke wannan abu domin daraja abin da mun ji daɗin sa wallahi tallahi 100% wallahi, domin ya tallafa mana kuma ana yabon mu a irin abubuwan da muke yi wallahi a sauran lokacin gamman gaban ki ɗaya.
Adadin mutanen mata
Sun kai nawa? Maza kamar sun kai nawa?
Mata mun samu mata mutum 9, mun samu maza kuma mutum 16 dai haka. Eh, kuma dai abin da ya fi haka ma dai za mu iya dan basu dai haka. Sauran abubuwa dai haka.
Menene saƙonka ga mai girma gwamna?
Muna godiya ranka da Ibrahim ya kawo mana ci gaba wallahi tallahi, kuma domin Allah muna jin daɗi da suka sa hannu a cikin wannan harkar tamu, domin sun yi sha'awar abubuwan da muke yi, kuma sun yaba, gwamna ya yaba da abin da muke yi, ya yaba gaskiya sosai 100% wallahi ya yaba da abin da muke.
Shugaban ƙungiyar 'yan kaji na karamar hukumar Babura da ke masarautar Ringim, Abdullahi Sale Babura kenan.
Daga wannan bari mu je yankin karamar hukumar Birnin Kudu, inda al'ummar gundumar Sindimina suka gayyaci guda daga cikin 'yan siyasar yankin, Ayuba Magaji Ayuba mai lakabin Magajin Baba, kamar yadda aka yi masa a gundumar Wurno, inda guda daga cikin 'yan wannan yanki, Alhaji Yawale Mai Taki Sindimina, ke bayyana makasudin su na shirya wannan taron shan ruwa.
Mutane fa sun san Magajin Baba, Magajin Baba ya san su. Ita jama'a da kake gani, jama'a ita ce mutum, Magajin Baba kuma shine jama'a. Alhamdulillah, zan dan karanta maka ne dan tarihin Magajin Baba akan Malam Umar Namadi Dan Modi. Malam Umar Namadi Dan Modi a kaf aramar hukumar Birnin Kudu da Boji ba shi da wanda ya fi Magajin Baba, dan domin ni shaida ne. Mu ne wanda muka gayyato Malam Umar Namadi Dan Modi Birnin Kudu har sau uku lokacin yana mataimakin gwamna. Ya zo shi muka karrama shi, kuma shi ma ya karrama mu sosai. Malam Umar Namadi Dan Modi har Allah ya tabbatar shine dan takara. Damun addu'a muke yi, kuma damun malam shine ya tabbata, shine kuma ya kamata. Muna wannan addu'a har Allah ya tabbatar da shi dan takara. Kaf local government din Birnin Kudu, mu da Magajin Baba muka yi mota ta fi 100, muka je muka yi wa Malam Umar Namadi Dan Modi, mai gaskiya, mai tausayi, mai amana, mai kuma riƙon amana. Muka je muka yi masa murna a ofis ɗinsa a gidan gwamnati. Malam Umar Namadi Dan Modi mun tabbatar in Allah yadda mai gaskiya ne kuma zai yi gaskiya. Muka ci gaba da tallata hajarsa kowace local government 27 ɗin nan, ba inna ba mu je da Magajin Baba ba. Mun tallata Malam Umar Namadi Dan Modi, kuma Allah ya taimake mu ba mu tallan tilmi ba.
To ba wai iya shi kaɗai ne ke wannan magana ba, idan an yi la'akari da kalaman Sani Mai Kifi Sindimina da shi ma yake cikin waɗanda suka shirya wannan taron shan ruwa.
To makasudin nan saboda soyayya da alakar su gwamna yawwa Dan Modi. Mu ita ce alakarsa. Gwamna Namadi mutum ne jajirtacce. Hanyar nan mu da ya gyara mana ba wanda zai kishi, kuma kowa san iyaye. Ni fata na dai da dukkan wani dan siyasa ya nutsu ya bi hanyar da jama'a suke so, kuma ya musu abin da Allah ya nufe shi da yi. Mun gaji da duk abin da ake yi muna gani. To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Wannan da ya zo mana mu mun sani ba yau ba je ba, kamar yadda Alhaji ya wala ya faɗa kan yawa. Ni ne ma Sani Mai Kifi nake fatan alkhairi duk wani dan siyasa, Allah ya ba mu sa, Allah taimake mu.
Bayan jawabin nasu, kamar yadda aka saba, Ayuba Magaji Ayuba mai lakabin Magajin Baba shine ya gabatar da jawabi wanda ya samu wakilcin Sagiri Sabo.
Yadda kuka ainihin aika mana da gayyatar zuwa wajen shan ruwa na wannan gunduma taku ta gundumar Sindimina, wadda yake ta wannan gunduma ta hada da mazaɓu da dama kamar irin mazaɓar Kwangwara da ita mazaɓar Sindimina kanta da wani yanki ma mazaɓar Kangere. To muna godiya ƙwarai da gaske dangane da irin wannan karrama da mutunta da aka yi mana, aka gayyace mu muka zo muka yi wannan shan ruwa a wannan gari. To dan abin da zan ce dangane da abubuwan da na gani a wannan gari, kira ne zan yi ga su al'umma, domin shi wannan wata ne da ake zage dantse wajen yin addu'o'i na neman biyan bukatu kala-kala, imma na rayuwa da kuma na addini da na ci gaban dan adam. To muna fata a cikin wannan wata al'ummar wannan gunduma ta yankin Sindimina za su samu a cikin addu'o'insu da sallolin dare da suke yi, dan Allah ya tabbatar da mu akan abubuwan da muka sa a gaba na wannan tafiya. Kuma muna fata al'ummar wannan gunduma za su sa wannan gwamnati tamu ta Jigawa, gwamnatin Malam Dr. Umar Namadi, cikin addu'o'insu da suke yi na dare da rana da safiya da maraice don neman nasara da kuma samun zaman lafiya a wannan jihar tamu da kuma yankin karamar hukumar mu ta Birnin Kudu da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. A madadin Ayuba Magaji Ayuba, wanda shi aka gayyata babban bako, ni Sagiru Sabo nake yin wannan jawabi. Ya ce a isar da godiyarsa ga kowa da kowa, duka al'umma 'yan jam'iyya maza da mata da suka taru a wannan mahalli. Muna isar da godiya ta musamman a madadin Ayuba Magaji Ayuba, Magajin Baba.
To an gaida Sagiru Sabo daga mazaɓar Sindimina a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ina ganin maleka jam'iyyar ADC, kasan kamar yadda ake ci gaba da jin amanta musamman a ƙananan hukumin Jahun da Miga.
Inda a wannan karan ma muka jiyo wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar irin su Ali Dakta Madiga daga ƙaramar hukumar Miga na jaddada ƙudurinsu da kuma inda suka dosa game da wannan da'awa ta sabuwar tafiya da suke yi.
Ni tsohon ɗan PDP ne, kowa ya san ni a ƙaramar hukumar Miga, Kuma jagora ne na Fulani ga baki ɗaya. Ni da Fulani na mun taho can kacokan mun shiga jama'iyyar ADC. Mutane ba su yi mana adalci ba, PDP ba ta yi mana adalci ba, APC ba ta yi mana adalci ba, musamman mun Fulani mun tura mota an bar mu da kura. Tun da muka yi zaɓe mu Fulani ba ɗan majalisa ba Fulatani, ba kansila ba Fulatani, ba SA ba Fulatani. Saboda haka wannan tafiya mu an kware mu. Saboda haka yanzu mun karkaɗa ƙuri'ar mu, mun karkaɗa ƙuri'ar mu, ADC za mu sama Muhammadu Naziru Jahun mai neman takarar ɗan majalisar tarayya Miga da Jahun, saboda gwamnatin ba ta yi da mu. A yanda ƙasar nan take ciki, kowa kansa ya waye. In Allah ya yarda za mu canja wannan gwamnati cikin ikon Allah. Mu Fulanin ƙaramar hukumar Miga ba abun da ake yi da mu, ba a yi mana kami. In kuma ana yi, a zo a tabbata a ƙaryata wannan magana. Ai mu Fulani muna da haɗin kai, kuma shugabancin nan na taɓa yi, sun san ko ni waye. Duk ba Fulatanin da ka sai Ali Doctor a ƙaramar hukumar Miga ya san ni. Mun kwankwasa ba a buɗa ba, saboda haka canji muke nema. Muhammad Naziru Jahu.
Ali Dakta Badiga kenan daga ƙaramar hukumar Miga, shuhada'un jam'iyyar ADC.
Akwai mutane irin su Idris Okunera da shi ma dai hange yake da kuma yabo game da tafiyar wata ƙungiyar likitoci, musamman ma dai a tafiyar siyasar Dr. Musa Adamu Majiya, da a wannan gaba ya zo ɗauke da tsokaci kan wasu ayyuka da suka shafi rayuwar al'umma da waccan tafiya take samarwa.
Te mai girma gwamna samun nasara da ya samu wata zikakura Hajiya Ramatu, shugaban likitoci ta wani ɓangare a jihar Jigawa, wanda yake ta bar al'amuranta na jihar Kaduna akan aikace-aikacenta saboda soyayyar da take wa mai girma gwamna Umar A Namadi, ta kama hanya ta taho daga Kaduna ta zo Jigawa. Gashi nan dai abin da ba za a ce ba. To wannan ƙauna ce matan nan, saboda ƙoƙari da ƙarfin hali da Allah ya haɗa ta da yaran abokan aiki su Dabta Aminu Taura. To kaga wannan al'amari, wannan ya nuna mai girma gwamna ya samu nasara ta ɓangaren likitoci 100% tare da haɗin gwiwar Dabta Majiya.
To ai wannan lissafin da Uku Naira yake yi, me yake so ya fito da shi ne a zance?
Wallahi wannan farin ciki ne da na kawo kaina a guje na zo in bayyana masoyan gwamna. Ai zance tukunna ma zan zo za Abin da aka yi na soyayya, ni da gari na aka fara, kuma na tabbatar ba da Dabta Aminu Taura ya samu ɗaurin gindi daga gun shugaban likitocin wannan jiha Hajiya Ramatu, ya samu ɗaurin gindi daga gurin Dabta Musa Adamu Majiya.
Me aka yi na soyayya tukunna? Me aka yi a garin naka? Wai me aka yi
Saboda haka wannan abin daga gari na aka fara, mazaɓata ta Kaci.
Na me kenan?
Wannan aka yi tiyata a nan mazaɓata ta Kaci, sama da mutum 16 na tabbatar an musu wannan aiki. An tafi Birnin Kudu, wannan Dabta Hajiya Ramatu ina har Birnin Kudu nan ta je ta yaba kuma da abin da Dabta Aminu suke yi da shi da shauran ma'aikata yan uwansa. To wannan mai girma gwamna, mu ne maka albishir da samun waɗannan mutane zikakurai a ɓangaren lafiya. Bangaren lafiya dai, mai girma gwamna, kai ruwa ta sha a gunka.
Dattijo na jam'iyyar APC Idris Okunera kenan.
Nura, ina ga sai mu karkare da kalaman Dattijo Muhammadu Kura daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kiyawa.
Ka san shi ma ya ba wa gwamna yake da taya shi murna bisa kasancewar guda daga cikin jagorori da za su jagoranci kwamitin sasanto, musamman kan zaɓukan jam'iyyar ta APC.
Wannan abun a yaba man ne saboda cika aikinsa da yake a jihar nan. To ya cancanta mu da ake ce mana jirgin niƙa ko kuma jirgin dankaro, kullum muna yaban gwamna, dole ne Nura mu jaddada mu yaba.
Amma yana gwamnan jam'iyya, dan an bashi mukamin jam'iyya ba wani abu bane.
Mukamin korafe-korafen Najeriya fa gaba ɗaya hannunsa yake, Nura. Wannan ba abun a yaba masa bane? Ai dole mu yaba masa. Saboda haka muke yaba mai girma gwamna abin da yake a jihar nan, Allah saka masa. Daga nake son kuma ma Nura a ban dama in gaida mutane na wanda muke zaman lafiya da su, wa'annan kuma ma'aikatan ruwa ne da kuma ƙaramar hukumar Kyawa, wanda sakataren ƙaramar hukumar Kyawa ya haɗa aikace da aiki da ko ina da ko ina da ciyaman ɗinta da kuma shugaban majalisar kamsiloli. Wannan abun in yaba musu ne. Kuma nake yabawa mai girma PS na wanda ake kira Injiniya Labaran Adamu. Wannan abun da yake ba dan siyasa bane, amma duk abin da ka je buƙata gunsa na neman alfarma duk zaman duniya. Wallahi mai girma PS, abin da yake a ƙasar nan. To abu ina ga ma Nura, kaga da PS da Adamu Kacallan Kyawa, to wannan abin da suke a jihar nan, in dai aiki ne a ƙarƙashin gwamnati, mai girma gwamna, wa'annan su zaka yaba, su ake yabawa. Kuma duk sanda ka je ba rufe waya ba kuma gudu.
Dattijo Muhammadu Kura kenan, ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kiyawa.
To Muhammad Aminu, ina ga da haka zan barka da masu sauraro.
To a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma dai Basiri Ibrahim Garu da injiniyoyinmu, sai kuma Nura Garban da muka tsara shirin muka gabatar tare, Muhammad Aminu Umar Shuwaja suna nake cewa sai an jima mu.